Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri mai matuƙar muhimmanci. Mun zo muku da laƙani mai matuƙar muhimmanci, mujarrabi kuma da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun haihuwa. Laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Maza da mata da kuke ta neman haihuwa, albishirinku, ga sirrin samun haihuwa, ga laƙani na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji, idan kana so Allah ya baka haihuwa, ka yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu. In dai mace kina neman haihuwa, ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Domin wannan sirrin namiji za ka iya yi, mace za ki iya yi. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Idan ana zargin ga wani namiji ya auri mace ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma bai taɓa haihuwa da ita ba, kuma ta je ta auri wani ta haihu a wani waje, to ka yi amfani da wannan sirrin, da izinin Allah za ka dace, za ka samu haihuwa. Ko kuma mace ne kin yi aure, kin auri mazaje ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma ba ki taɓa samun haihuwa ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji magidanci da kake da mata, idan misali aka ce kai namiji ne magidanci, ka yi aure amma kuma matarka ko ɓari ba ta taɓa yi ba, ko cikin ma ba ta taɓa samu ba balle tayi ɓaro. Kuma alal aƙalla ace ka auri mace ɗaya, biyu, uku, fiye da haka, kana tare da su, kai dai ba su taɓa haihuwa a wajenka ba, amma kuma wataƙila kun rabu ko ka saki wata ta je ta yi aure ta haihu a wani gida, to ka yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah, Allah zai baka haihuwa, za ka samu. Haka zalika ke ma mace, kin auri mazaje ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma kuma ko ɓari ba ki taɓa yi ba, ko cikin ma ba ki taɓa samu ba. Wataƙila kuma bayan kun rabu mijin naki ya auro wasu kuma sun haihu da shi, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Wannan sirri in dai namiji magidanci haihuwa kake nema, yi wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu. In dai mace haihuwa kike nema, da yardar Allah za ki samu. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace ba ki yi ba, sai dai in namiji ba kai ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji kana so za ka yi ko mace kina so za ki yi, to ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Rahman. A raka'ar farko, raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Rahman. Kuma ko da ace mutum bai haddace surar ba ma, to za ka iya ɗauko Ƙur'ani ka buɗe. Bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratul Rahman ɗin kana kallo. Yauwa, to mutum zai iya yin haka. To bayan mutum ya yi idar ya yi sallama, mutum sai istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya. Idan namiji ne sai ka ƙudurta niyya, ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Da niyyar Allah ina neman haihuwa wajenka, Allah kai ke ba da haihuwa, Allah ina roƙonka da ka ba ni haihuwa, Allah ka yassare min haihuwa. Mace ke ma haka za ki faɗa da niyyar Allah ya baki haihuwa, Allah ya yassare miki samun haihuwa. To ko mace ko namiji sai mutum ya yi shi 1700, 1700. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 19.
Kullum haka ake yin sa tsawon kwana 19, tsawon kwana 19. A rana ta 20 za a samo tinkiya ko rago, sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. Yauwa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. Wannan sirrin bi iznillahi ta'ala dukkan namiji da ka tabbata ka auri mace ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kana tare da su ba su taɓa haihuwa ba, kuma ka sake su sun je wani waje sun yi aure sun haihu, yi wannan sirrin ka ga abin ban mamaki. Haka zalika ke ma mace idan kin auri namiji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma baki taɓa samun haihuwa ba, kuma bayan kin rabu da tsohon mijin naki ya auro wata sun haihu, ki wannan sirrin. Wannan mujarrabin sirri ne, sai dai in mutum bai yi shi ba, amma dukkan wanda ya yi shi, amma kuma duk lokacin da za a yi shi fa sai an yi sallar nafila raka'a biyu, kuma kowace raka'a suratul Rahman ne ake karantawa. In sha Allahu. To 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma in sha Allahu muna ta kawowa dai sirrika iri-iri. Wataran ana kawowa za ka ji wanda kake buƙata, in ma baka ji ba na yau da gobe in sha Allah wataran za ka ji. Kuma in sha Allah ko ta comment ne in dai mutum ya faɗa mana ga irin sirrin da yake so, to in sha Allah mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo wannan sirrin da yardar Allah. To 'yan uwa, irin mutanen Nijar, mutanen Libya, Burkina Faso, Chadi, Mali, Algeria, Togo, Kamaru, Sudan, Chadi, Central Africa, Saudi Arabia, duka muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.